Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Ga takaitattun labaran Al'umma TV tare da ni Hamida Abubakar Ɗan Sadau. Farko ga muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta ware kimanin Naira biliyan 60 domin ciyar da 'yan makarantun firamare. Gwamna Fubara na jihar Rivers ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin bana. Matasan ƙabilar Jibu a jihar Taraba sun gudanar da babban taron su na shekara-shekara. Ga cikakkun labaran. Gwamnatin Najeriya ta ware kimanin Naira biliyan 60 domin ciyar da 'yan makarantun firamare a sassa daban-daban na ƙasar a kasafin kuɗin shekarar 2025. Za a yi aikin ne ƙarƙashin shirin jagorancin gwamnati na farfaɗo da tattalin arzikin ƙasar, wato Economic Recovery Growth Plan. Rahotanni sun bayyana kafin sauya ministan ilimin ƙasar ya fara sanar da hakan, wanda dama shirin ciyar da ɗaliban yake ƙarƙashin ma'aikatarsa kafin daga bisani a mayar da shi ƙarƙashin ofishin shugaban ƙasa. An ware wa ma'aikatar ilimi kuɗi Naira biliyan 348 cikin sama da Naira tiriliyan 2 da miliyan 517, wanda hakan na daga cikin fannin da ya fi samun kaso mai tsoka a kasafin kuɗin, duk da bai kai adadin da Bankin Duniya ya bayar da shawara na kashi 20 zuwa 30 cikin 100 na kasafin kuɗin ba. Har wa yau, ma'aikatar ilimi za ta samu kimanin Naira biliyan 50 domin tallafawa shirin mayar da yaran da ke gararan ba kan tituna makaranta. Akwai wani kuɗin na daban da za a samar da kayan karatu a makarantun firamare da sakandare a ɗaukacin jihohi 36 a Najeriya. Gwamnan jihar Rivers, Siminalayi Fubara, ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2025 wanda kimaninsa ya kai Naira tiriliyan 1. Mai magana da yawun gwamnan, Nelson Chukwudi ne ya wallafa bidiyon a shafin Facebook lokacin da gwamnan ya sanya hannu a wani ƙwarya-ƙwaryen biki da aka gudanar a ranar Alhamis. Rahotanni sun nuna cewa ya sanya hannu kan kasafin kuɗin ne a gaban jagoran ɓangaren adawa Victor Oko-Jumbo na 'yan majalisa da ke marawa gwamnan baya. A wasu rahotanni kuwa, Fubara ya yi hakan ne kwanaki 2 da suka gabata lokacin da ya gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2025 gaban 'yan majalisar dokoki su biyar. A jihar Kano kuwa, wasu rahotanni sun nuna cewar rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi holan wata matashiya mai suna Shamsiya da ake zargi da ƙwarewa wajen satar wayoyi a unguwanni daban-daban a Kano. Cikin wata sanarwa da kakakin rundunar Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar, ya ce an kama Shamsiya ne a ranar 21 ga watan Disamba bayan shafe tsawon shekara guda ana farautar ta.
To a ga ki a babban hedikwatar 'yan sanda, ba mu labari a taƙaice, ke me ya haɗa ki da ita?
Shamsiya ta zo gidana ta ce min makociya ta ce suka tare watan ta ɗaya, amarya ce.
Da ƙarfi.
Na karrama ta, na kawo mata Fanta da biskit. Na fara soya mata waina Fulani mata ma yini bata tafi ba. To ni abin da ya ban haushi karrama tan da nai, kuma ina cikin yi mata wainan fulawa. Har ta ce min ita ciki ne da ta ba sai an sa kwai ba. Ina yi mata falle na ɗaya na biyu kawai sai na ji ta buga gidan ta fice.
Ta gudu?
Ta gudan min da waya, eh, waya.
Dama kin san ta ne da kika?
Ni ban san ta ba, cewa ta tarewa suka yi a layin.
To daga nan fa?
Daga nan ni dai ban ƙara jin ta ba, sai na ji ana sanarwar an kama ta, da na zo kuma na ga ita ce.
Wayar taki ta nawa ce?
450.
Allah ya kika ji da ke ga an kama ta?
Gaskiya na ji daɗin kama ta da aka, ko da wayar bata da ba na ji daɗi, saboda ni butulcin da ta min na karrama ta kuma ta zo.
Allah ya yana gwani na so ya zama ɗan sanda gani. Ke to a taƙaice ke kuma me ya haɗa ki da ita Shamsiya?
Ni kuma zuwa ta yi shago na, ta zo wankin kai. Ta zo wankin kai, na fita kamun jin gama haɗa ruwan wankin kan in dawo, ta ce min za ta siya kati. Already na sa waya caji kuma a shagon. Wayoyi guda uku. Ɗaya an sai shi 550,000, ɗayan kuma 240,000, ɗayan kuma ƙarama kuma 120,000 ne.
Tashi hankali.
Ta kwashe, sai ce mu za ta je ta siyi kati, da Allah ta siya kati ne ta wannan ta dawo. Sai na nuna mata makwabci na ƙasa yana sayarwa. Ako fitan da za ta yashi ta sauka da gudu kawo mu bi ta wai a shi ta bi.
To da me ta tafi muke yanzu kenan?
Ta tafi da wayoyi guda uku ne. Kuma da ta tafi da shi ɗaya wayar sai ta aka amfani da ɗaya wayar aka suka kwashe 60,000 a cikin account.
Gaba ɗaya. Bayan wayoyin.
Bayan wayoyin sai aka kwashe Dubu ɗari da akwai ta 550,000, akwai ta 240,000, akwai kuma ta 120,000, sai kuma 60,000 da aka cire a account ɗin.
sun kai na nawa da na nawa da na nawa?
Suka sisi kati ne da shi, kuma sai suka ci bashi ne a MTN bayan mun yi welcome back da layukan mu, muka samu sun ci bashi. Ɗayan ma ɗaya sun ci bashin 5,000, ɗayan layin ma da bashin 5,000 duk suka ci.
To, abin ya yi yawa. Yanzu me yake so? Me kike so yanzu?
So nake a hukunta ta, a mata hukuncin da ya dace da ita gaskiya.
Ke baki yafe ba kenan?
A gaskiya ni ban yafe ba, ta bata min rai.
Ke kuma fa, a taƙaice ke ma dan yana da
Ni ma ta zo kwalliya, bayan na yi mata na gama, ta ce min za ta duba, tana ana yi tana fita waje tana dubawa ko wai ta ce min tana jiran ɗinki za a kawo mata.
To.
To bayan an yi an gama, an yi mata hoto, sai ta ce min bari ta leƙa waje, ta ji ƙaran napep ko ɗinkin aka kawo.
O, kuna da hoton ta ma kenan?
Eh, na yi mata.
To ita ce ko ba ita ba ce?
Ita ce.
Oke, kin je kin ganta.
Sai bayan ta tafi sannan na Waya ta za ta kai 300, sai kuɗin account 100 plus.
Da me ta tafi miki? A wani unguwa ne abin ya faru?
A Rijiyar Zaki.
To kamar yadda kuka ji dai, gaskiya abin wannan ya yi yawa. Yanzu haka mutane suna ta kira, ana ta zuwa ofisin ma gashi gaba ɗaya cika. Wannan kaɗan ne ma a taƙaice daga waɗanda suka zo domin ku ji. Ina ga ya kamata dai waɗanda aka yi musu abin ya yi yawa dai mu takaita iya haka. Saboda haka da zarar an kammala bincike akan Shamsiya, za a gurfanar da ita a gaban kotu. Kamar yadda muka ba da lamba, duk wanda yake da korafi kai tsaye zai iya zuwa nan hedikwatar 'yan sanda da ke Bompai. Kuma masu bincike sun dukufa akan bincike don ganin cewa waɗannan mutanen da aka yi musu haka an dawo musu da kayansu. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Sannan muna ƙara jan hankalin al'umma a daina bai da mutane. In ka ga bakon da baka san shi ba, yanzu ku duba waccan yadda ta yi wani hidima har da su fanta su wani, ni amma mamaki ba kamar dama irin an daɗe a tare ɗin ne. To Allah da ya kiyaye, a kula da waɗanda za a mu'amala da su, kuma a kula da irin waɗannan, ba kowa ya yarda da shi ba. Muna godiya da haɗin kai da ake bamu a kowane lokaci. Da zarar an kammala bincike kuma za a gurfanar a gaban kotu.
Kiyawa ya ƙara da cewa wadda ake zargin na aiki ne tare da wasu mutane huɗu da ke taimaka mata, ciki har da ɗan adaidaita sahu da ƙwararre wajen cire wayoyi. An buƙaci sauran ƙungiyoyi a jihar Bauchi da su yi koyi da abin da ƙungiyar Misau Integrated ke yi na bankaɗo matsalolin da ke damun al'umma tare da nemo hanyoyin magance su. Raya Karkara Misau, Honorable Suleiman Muhammad Bello ne ya faɗi hakan a Misau yayin da yake ganawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala taron na ƙungiyar shekara-shekara. Wakilinmu daga jihar Bauchi, Bello Ɗan Hajiya Misau, na da ci gaban cikakken rahoton.
Gamayyar ƙungiyoyin ci gaban garin Misau masu taken Misau Integrated and Civil Society Organization ta gudanar da taronta na shekara-shekara tare da karrama wasu daga cikin membobin ƙungiyar da suke taka rawa wajen samar da ci gaba a ɓangarori daban-daban na rayuwa. Da yake jawabin maraba da baƙi, shugaban ƙungiyar Barista Muhammad Hamma ya ce karrama mutane ana yin sa ne domin ƙara musu azama da kuma nusar da waɗanda suke barci a tada su, su ma su zo a dama da su wajen ci gaban yanki.
Yana ƙarfafa gwiwa. Kamar yadda na taɓa faɗa, Annabi ma sallallahu alaihi wasallam ya ba da tuta. Kaga tuta ne ba a dafawa a ci, amma dai alama ce ta an aminta, an gamsu da irin abin da kake yi. Kuma alhamdulillah, a bara lokacin da muke ƙoƙarin karrama wasu, wani ya min text ya ce ya ga sai ya faɗan mutanen da suke wannan high table, su Ɗan Amar su. Na ce Ɗan Amar, ana fi ka sanin Ɗan Amar. Da mun yi a baran da lokacin ba regional manager ba ne. Ashe idan Allah ya canza wani abu, yana yin wani abu saboda wani dalili.
Cikin nasa jawabin, shugaban kwalejin ilimi da nazarin shari'a da ke Misau, Dr. Awal Ibrahim Amba, ya hori shugabannin ƙungiyar ne da su lizimci haƙuri yayin gudanar da dukkan ayyukansu.
Idan Allah maɗaukakin sarki ya yi ka shugaba a tsakanin Hausa Fulani, to Allah ya maka jarabawa. Babban abin da zai ƙwace ka, babban abin da zai sa ka ci nasara shine haƙuri. Don haka ina jawo hankalinka da kai da sauran shugabannin wannan ƙungiya da duk abin da za ku yi, ku yi haƙuri.
Injiniya Babangida Zango Cika Sauran Misau shine shugaban taron, ya ce waɗanda aka karrama sun cancanci kowace irin karamci a cikin al'ummarsu.
Wayannan mutane da aka zaƙulo da za a ba su certificate ko kuma shaida na yabo, alhaƙiƙa kun zaƙulo su ba tare da son kai, son zuciya ko ɓangaranci ko wani abu. Kun zaƙulo tsakaninku da Allah, wanda kuma muna da yaƙinin cewa Abubuwan da kuke tsakani da Allah kuke yi.
Waɗanda aka karrama dai sun haɗa da Alhaji Amai Muhammad na Kaduna, Injiniya Umar Yaro, Alhaji Usman Na Allah, Honorable Bakoji Bobo, Honorable Suleiman Muhammad Bello, Hajiya Halima Ibrahim Bature, Hajiya Hauwa Nasiru Ibrahim, har ma da Dr. Sambo Alkali da ma kuma Alhaji Ahmad Yaya. An gudanar da wannan taro ne a babban ɗakin taro na Chatel Hotel da ke Misau. Daga jihar Bauchi da ke arewa maso gabas a Najeriya, Bello Ɗan Hajiya Misau, labaran al'umma.
Matasan ƙabilar Jibu a jihar Taraba sun gudanar da babban taron su na shekara-shekara. Wakilinmu na da ci gaban cikakken rahoton.
A duk shekara ƙungiyar nan na Jibu tana shirya buki a duk ƙarshen shekara domin haɗa 'ya'yanta na wannan yanki na ƙaramar hukumar Gashaka, inda take gayyato sarakunan gargajiya da waɗannan ƙabilu na kowane yanki suke kuma halarta, wanda ake kira Jibu Festival. A wannan karo ta ma shirya award, wato namban yabo ga waɗanda suka yi rawan gani, 'yan wannan ƙabilu da 'yan siyasansu da 'yan kasuwansu da sauransu. Wannan shekara ma ta gudanar da irin wannan taron. Na gaba-gaba a cikin waɗanda suke shirya wannan gangami shine mai suna Honorable Habu Mahmuda Goje. An dai gudanar da jawabai daban-daban. Mafi yawan jawaban sun gudanar da shi ne da wannan harshe na Jibu.
Wala fara dina zo yo, ayo mpuga ndara lallai mun yanzu Jibu haku dina zo mboban da yake shi dun yari party chairman Jibu kwate dina zo mboban daga.
Memba a mazaɓar Gashaka, Honorable Hajiya Batulu, ita ma ta yi jawabi a wajen taron.
Da sauran sauran 'yan uwanmu gabaki ɗaya, assalamu alaikum. Bi Jibu ba bi konshi. Bi Jibu ba bi konshi. Bi Jibu ba bi konshi. A sanin kowa ne, kowane shekara mu Jibawa muna haɗa wannan taro. Kuma kamar yadda kuke gani, taron nan ya ƙunshi mutane daban-daban, kabilu daban-daban na cikin Gashaka, da kuma fati daban-daban, ba fatin da baya nan. Don haka muna roko, yadda aka san mu da zaman lafiya, a ci gaba da zaman lafiya. Allah ya ba mu lafiya kasan Gashaka.
Bayan nan shi Malam Adamu Auta ya min ƙarin bayani cikin harshen Hausa.
Makasudin yin wannan bikin shine wasu kabilu yanzu a duniya, zan ce ba Najeriya ba, sun bace saboda zamani. Wasu iyayensu da suka haife su ba su jin yaren kabilan da suke ciki. To sai muka duba muka ce to, maimakon hakan ya faru da mu, tun kafin lokacin ya yi, bari mu mu tare shi tun daga yanzu. Shine muka fara wannan bikin ɗin domin saboda mu haɗa kan yaranmu, matasanmu da sauransu, 'yan mata da maza.
Daga bisani mai girma hakimin Goje, Muhammad Babangida Mahmud, ya nuna matuƙar farin cikinsa da kuma godiya.
Hakimi Babu da hakimin Karamti, jaurakai ne suka halarci wannan festival, party chairman mai ci na yanzu, da babanmu party chairman wanda ya daɗe yana riƙe da jam'iyyar PDP. Sauran iyaye maza da mata, manya da yara, assalamu alaikum. Ni mai magana, ni ne Dr. Goje, hakimi mai jiran
Goje. Masu al'adun gargajiya sun nuna bajintansu inda suka yi kaɗe-kaɗe na wannan al'umma.
Ƙarshen rahoton kenan, Adamu Usman, Al'umma TV, daga Jalingo, jihar Taraba, tarayyar Najeriya.
Duka-duka anan muka kawo ƙarshen labarin. Kafin na sallama da ku, ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnatin Najeriya ta ware kimanin Naira biliyan 60 domin ciyar da 'yan makarantun firamare a shekarar 2025. Gwamna Fubara na jihar Rivers ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin bana. Matasan ƙabilar Jibu a jihar Taraba sun gudanar da babban taron su na shekara-shekara. A nan muka kawo ƙarshen labarin. A madadin abokanan aiki, Sani da na karanto, Hamida Abubakar Ɗan Sadau ke cewa da ku bisalam.